Abu Yasir makaranta da ke koyar da halayya ta gari a gare mu al'umma. Abu Yasir Online Institution. Abu Yasir Online Institute. Rayuwa ta duniya dandalin gwagwarmaya, mai karantar da ɗan adam ko da ba shi da tsangaya. Ɗan uwa daina tutiya, ɗan kana ji da lafiya.
العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وذريات نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. ‘Yan uwa abokan imani, na raya ku da daddaɗar gaisuwa mai rahama mai albarka, cikin sakin fuska da fara'a da murmushi nake ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya wanda shi ne ya tara mu a wannan wurin zama mai albarka da kuma kan maudu'u mai albarka a cikin mutane masu albarka a daidai irin yanayi mai albarka. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sauƙaƙe ma abin da zan faɗi, Allah kuma ya ba ku ikon ɗauka abin da za mu faɗi insha Allah. Kamar yadda malama ta faɗi cewar maudu'inmu mai suna wace ce mowar ɗaka, wace ce mowar tsakar gida da mowar ɗaka. To insha Allah idan tafiya ta yi tafiya, lokacin ya yi albarka, daga tahiyar maudu'in da kanku za ku ba da amsar cewar lallai an zo gurin. To amma insha Allah ina ma kowace barka da fata da addu'ar samun namiji na gari mai albarka. Allah kuma ya sa a yi zama na albarka da alkhairi. To insha Allah ita wannan baiwar Allah duk inda take za ka same ta tana da fuska guda uku a cikin gidanta. Tana kallon fuskar mijinta, tana mishi kallo guda uku duk lokacin da ya shigo gida. Wata rana za ku ga zai shigo, idan ya shigo cikin fushi, daga ta dubi fuskar shi take ganewa. Na biyu, idan ya shigo cikin fara'a, ta dubi fuskar shi take ganewa. Idan ya shigo cikin sha'awa yana buƙatar ta, don kun san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa dukkan namijin da ya fita ya ga wani abu a cikin wata mata ta birge shi, ya garzaya ya dawo wajen iyalikin shi. To akwai matar da daga mijinta ya shigo cikin irin wannan yanayin, daga ta kalle shi take gane shi. Saɓanin yadda muke ciki, namiji sai ya shigo ba tare da ka kalli fuskar shi ba ko ka fuskanci a cikin wane yanayi ya shigo, sai ki ji mijin ya shigo, wata tana ƙurya wata, ko tana kicin wata, ko kuma tana cikin wani wuri, bata ma kalli fuskar shi ba yau da me ya shigo. Ganin wannan abin da ke cikin yanayin da ya shigo da shi, shi yake ba ta saƙon me za ta gabatar. Kin ga idan ya shigo da fuska ta fushi, to me za ki? Ba a son kai tsaye ki tunkari mijinki lokacin da ya shigo da fushi, ganin kin gane cewar fushin yake. Ke da kake yadda yara suka ga babansu ya yi fushi, kun ga ai malaba suke nema. To ke ma haka biki fuskantar shi gaba da gaba, za ki nuna mishi kamar wani abu ya ɗauki hankalinki haka. Shi ne yadda kika zo a karance kin fahimci fushin ya gane ki. To har yadda za ki riƙa ɗan ja baya-baya da shi har abin ya rage. Dan shi fushi kamar zazzaɓi ne, hawa yake kuma sauka yake. Kuma za ki ga wani bi ya shigo da fara'a, irin kasuwa ta yi daɗi, ko wani labari aka kawo mishi na farin ciki, irin yadda za ki taya shi murna. Wataƙila zai shigo yana cikin sha'awarki sosai. Za ki ga ya shigo yana yanayin ya zo yana buƙatar ki, gaggawa ya shigo irin haka. To hallau kin san irin yadda za ki fuskance shi. To mu ba a cikin shimfiɗar mu tana da wa'innan fuskokin guda uku. To kenan a yanzu za mu zanzano muku mazaje a kaɗan guda tara. Kowace mowar a nan za ta fahimci wane ne nata oga. Dan yanzu inda muka tsinci kanmu cikin wahala, abin da wancan dai ta burge mijinta, ni ma sai in ce shi nake so. Su ko alhali mazan kala-kala ne.
Yanzu a yau in Allah ya sa lokaci ya kawo, zan zano muku mazaje guda tara. Akwai zaujil khadar, akwai zaujil ghair khadar, akwai zaujil asal, akwai zaujil barid, akwai zaujil hams, akwai kuma zaujil hanun, akwai kuma zaujil aud, akwai zaujil murahiq. Zan yi muku sannu-sannu yadda za ku ringa jin su. Na fari da za mu yi shine insha Allah zaujil khadar, shine wayayyen ɗa namiji, zaujil khadar. Wayayye ne, masha Allah, ko da ke akwai wata kalmar mu da muka samu bambanci da ku. Mu yanzu aka ce a wurin mu, 'yan bariki su ne masu ɗaukan kuɗi banki, wayayyu. Ko ana aka ce an ce 'yan bariki ana nufin masu zaman banza. To ban san yadda zan ce ba, wayayye dai haka wanda ya san gari.
Kin ga amma ai za su gane ta a haka.
Yawwa, wayayyen namiji.
Tattara abin da yake mai ma'ana.
Masha Allah, to wayayyen namiji za ki gan shi zaujin khadar wayayye ne. Aksarancin za ki ga ko a gidan abokai, ko a gidan uwaye, ko a gidan zama haka dai, za ki ga aksarancin kuma su ba su ba suka cika samun mata wayayyu. Sai ki gan shi wayayye ne. Ado in kika yi, shi zai zo ya baki labarin adon da ake yi yayi ma a gari. Za ki ga wasu ko ɗarmin kwali suna gyara ma matansu. Kuma irin wayayyen ɗan namiji in kika yi kitso shi sai ya leƙa. Hamatarki in kika sa turare kwakwab yake, sai ya leƙa hamatarki. Cinyoyinki duk sai kin buɗe mishi ya gani, sai kun yi haƙuri, darasin yana da ƙarfi haka. Kun kula ko? Wannan duk sai ya leƙa. Lalle in kika yi, mi da mi aka yi sai ya tambaye ki ya aka yi aka yi haka. Shi wayayye ne, aksaranci sun yi wayewa a kan mu, sun yi kamar matan su wayewa. Amma me yasa aka kawo muku wannan darasin? Dan ku yi rigakafi ta hi magani. Kun ga wanda take da wannan ko kuma take ta same shi, to yanzu zan baki insha Allah zubin da zaki yi amfani da shi ya fitar da ke a cikin rayuwar da zaki. Kin ga shi wannan wayayye ne. Lalle in kika yi na ce miki sai ya leƙa, in kika sa ɗinki sai ya ce me yasa ya buɗe ko me yasa ya matse. Ki ji ya ce miki ai na ga mata in sun sa haka yake. Ki ta tunani ya aka yi haka. Eh, shi ne duk wani abu na yayi zai kawo miki kuma ya koya miki. Za ki ga asalin su wallahi har girki sun iya. In kin jera irin fulawar nan na girki biki iya ba, zai ce miki ga yadda ake. Sai ki ji wata ran ya ce miki ki mini jus, ki min jus na dankali ma. Sai ki ce to kuma ya ake jus kin dankali? Sai ki ji shi zai kawo miki abu. To in biki karantu ba sai dai ki ta aika mishi tambaya, a zaman auren ake, amma shi ne jagoran cikin gida. Kin ga yanzu wannan kin zama ta tsakar gida, sai dai a cikin ɗaki ne kike da ta cewa. Amma gaba ɗayan wayewa za ki ga a cikin gidan ya yi ki. Amma yanzu ku rigakafi ake yi don ta hi magani. Yanzu shi irin wannan namijin ya ake zama da shi in an same shi? Wayayye ne. To yanzu ke ya kamata ilimin zamani duk ki ƙoƙari ilimin sa kaya. Za ki ga ko kaya kika sa sai ta miki to ai ba yanzu ba ake sa wannan kaya. Dan na taɓa samu akwai wata abokiyata take da irin shi. Sai ainihin ya kawo mata wata riga daga ya tafi wata ƙasa ta waje, sai kawo mata riga. To wani ɗan ceinture ne, ita ta asa a kai ake ɗarmawa. Sai ta ɗarma a nan. Sai ta ɗarma abun a nan. Sannan kuma da wasu abubuwa ta rasa ina za ta sa su. Sai ya zo ce mata zamna tsaya ki ga yadda ake. Ya ce wannan abin da kika ɗarma a kai ki cire shi. Sai ɗarma mata shi a nan. Ya ce shi ana ɗarma ba ana ɗora shi ba ne ba ma saman tumbi. Kuma shi ba a saman cibiya ba, shi ba a ƙasa ba. Ya ce a nan ake daidaita shi a sa shi. Ya ce wanga abin da kike gan shi wannan ɗan fuwankin da wani saƙo da yake aikawa in kika sa kika yi haka. Ita bata ma taɓa sani ba. To wannan zama za ki yi mai wayo. Daga lokacin da ya zo miki da waya ki ce to ai na manta. Wani abu ya ɗauki hankali na. Kar ki gwada mishi ƙauyanci. Yanzu shi ne in ya ga kina da ƙauyanci yanzu wayayyar yake nema. Kun gane ko? Shi burin shi wannan a cikin gida kawai ku yi rayuwa, rayuwa bayyananna. Kusan a zaman arme akwai rayuwa ta baɗini wanda ku da kuke yi kaɗai kuke son ta, amma akwai wanda a rayuwa ta aure shi so yake ko abokan shi ya san a san a gidan shi matar shi wayayyiya ce. Kun kula ko? Za ki ga irin girki ya fi gayyato miki ma abokai saboda yana so ya alfahari da wayewarki, shi wayayye ne.
To amma alal aksarati in kika leƙa su suna da yawa wallahi, kuma ba su cika ba samun matan wayayyu, sai dai a yi ta joni. Kun kula da haka ko? To wannan yana buƙatar ki da wayewa. Duk irin wannan muhadara in ta shigo, duk irin wani baƙon ilimi in ya zo, ki yi ƙoƙarin karanta shi tun kafin shi ya karance shi. Kin ga irin wannan wayayyen ɗa namijin ba abin da yake so iya mace ta iya salon iya sa kaya da sarrafa ɗaki. Shi ba kwanciya ba ne ta dame shi, shi dai ya ganki ɗoɗar kin haɗe kuma ɗakin ya gamu, wadala ki irin ta wayayyu. Shi yana buƙatar ki da wayewa. Kin ga sai ki ga ke kuma ilimin da kike nema ba na wannan ba ne, sai ta yi ilimin da kike nema ke na turare ne ko na dirka. Shi ba ruwan shi da warin jikinki ko wata kasawa ki ne, amma kar ki yar wajen sa kaya. Kina fahimta ko? A ganki kina da ƙarancin fahimta. Yana son duk wani yayin da zai shigo ko a jikin atamfa haka ya ga irin wani hoto ko ya ga wani yanayi, ya zamana kakin ya baki labari kin ƙware, ko kuma idan ya baki labari, masha Allah, to ki gwada kin iya. Haka yake so, ba ki riƙa cewa ba ina dalili, wannan ai ba ɗabi'a mu bace, wannan ai yahudanci ne, wannan ai bai yi ba. To duk abin da bai saɓa ma haramun ba, Allah ya haramta shi, idan ya buƙaci wayewarki akan to ki yi ƙoƙari ki kawo bakin gwargwadon iyawarki. To sai kuma na biyu, shi kuma akasin shi, shi baƙauye ne wannan a rayuwa. Za ki same shi namiji ne amma baƙauye ne, shi ne gairu khadir. Shi wancan zaujil khadir, shi ko wannan gairu khadir, ba wayayye ba ne ba, ainihin baƙauye ne. Ba magana ba ce ta cin fuska a ce ma mutum baƙauye, za ki gani komai da bakin iya gudun wayewarka kuma da bakin inda ba wayewarka ba. Shi wannan kin ga tafiya ake da shi ta gargajiya. Irin magana nan da Anti Baraka ta fara, wannan shi haka ake rayuwa da shi. Amma da fatan kuna ganewa. Shi za ki ga yanzu wannan da ki zo ki mushi jus na lemu ko jus na kankana ko jus na wani abu, ki ba shi abu naturel ƙwalo-ƙwalo ya ci, haka ya fi so. Sai ki ga hasali za ki ga abun dan bariki sai ya riƙa ina gudun wannan abun a ci ya saka ciki. Shi ba abincin ba yake kallo, lahiyar shi. To kun ga shi ne yanzu na in kika ɗauko rayuwar wadda take da zauji khadar, in kika zo kika ce za ki bariki da baƙauyen namiji, to matsala ake samu. Shi ne mu irin abin da yake ba mu wahala, rashin karantar wane ne ogana, wane ne abokin tafiyata. Kuna gane ko? Shi yanzu kin ga wannan, da ki zo ki saka riga da wando a gaban shi, sai yake ga wannan ai kamar kahurci ne. Ki tazarce rigar ki har ƙas irin ta kaka da kakanni, ba fa shi ɗan da ba ne. Amma kamar haka aka rene shi. Kuna fahimta? To ya yi gane ma wannan gargajiya. To mu kuma shi ne in muka je wurin biki, wannan ta kawo barikinta, wannan ta kawo barikinta, ni ma sai in ɗauko in kawo gidana. To shi ba haka ba yake, shi kawai Allah ya yi fitrar shi baƙauye ne. Kuma ku lura ƙauyanci ba irin wannan na cin fuska ba. Shi mutum ne mai tattalin lahiya da hankali da hangen nesa. Za ki ga hasali bai gane ma lallen nan ɗan matse ba, gudu yake ma cuta ce. Irin mai zanen nan ya yi gane irin lallen nan da za a yi shi ko ba na zunguru ba, jan lalle kawai haka yake so, natural, ka a sa mishi abin da zai yi baƙi ba, ka a sa mishi komai, haka yake so. To yanzu kin ga mai irin wannan ba wayayyen ba, maimakon ta ɗauki rayuwar da za ta yi da shi ta yana zubin shi, to sai ki ga ta ɗauko wadda wacce in ta zo ta ce kai ai wane irin tashin hankali shi. Yanzu wannan irin wannan wayayyen da nake gaya miki, za ki ga hatta da turare shi zai ce miki wanga turaren wancan khadirkin a bayan kunna ake sa shi, wannan a cibiya ake sa shi, wannan a ƙasan ƴar fulani ake sa shi, wannan a baya ake sa shi. Ai kusa ana son ta sa turare iri-iri, dan in za ta yi kwalisa ta ce ma mijinta wani turare na saka a nan, mai sunan shi, duk yanayi ne na kwalisa. To wancan wayayyen za ku yi da shi, amma shi kin ga wanga baƙauyen tahiyar shi ta gargajiya ce. Akwai irin wannan mata da take da irin wannan baƙauyen, ta je ta siyo irin kwanukan nan ɗan 30,000. Ya yi bulaguro kakin da ya zo ya ce, "Kai, wannan kwanon kamar akwati nawa ake saida shi?" Ta ce mishi jika 30 kamar kuɗinmu na sefa. Ya ce, "To ai wannan kin ga da an sayi masara buhu guda da rabin shinkafa buhu." To kin ga shi, yawwa, to kin ga shi malama ba shi hankalin shi ba kwalliya ba, tattali. Me za ku yi ku yi tattali? Kin ga yanzu shi irin wannan baƙauyen in kika same shi, in aka sami manomi ne ko kuma makiyayi, zai yi ba za ki same shi in kina neman fuskar shi ta yi farin ciki. Ina muna da ke muna da haɗaka da mata, akwai muna tare da su duk irin wannan abokai.
Za ki ga wata ga irin nau'in nata amma ta kasa gane shi. Yanzu ita irin wannan, kun ga mijinta makiyayi ne ta samu wannan baƙauyen da nake gaya muku. To lokacin zawar shi in yayi sai ta haɗa kwalliya, shi ko daga ya zo hankalin shi ba a wajen kwalliya ba, ya fita tun da sahiya dabbobin shi suke. Shi daga ya shigo gida sai ta kawo ta ce mini tana da matsala ga halin da ake ciki. Na ce mata yanzu abin da nake so kwalliya kike so ya kalla ko? Ta ce eh. Na ce to daga lokacin zawar shi ya in kin yi kwalliya shiga garken dabbobi ɗauko kamar tsari ki ajiye a gaban awakai kina tsaye. Lady ko yana shigowa ya shigo garke, a kai Allah miki albarka. Yawwa yanzu ai kin gane. In na tafi ya ce tunani nake da wuya in kin kula su ki ba su ruwa. To kin gani yanzu shi hankalin shi ba a gurin ki ba yake, ina dabbobin shi. Wallahi haka suka yi rayuwa, in bata da lahiya wallahi bai da matsala, sai dai ce mata ina jiki ya ɗan mata magani. Amma kun ga tumakan shi in ba su da lahiya a mota yake zuwa ya ɗauko élevage, ban san ba me kuke cewa, likitan dabbobi har gida a tsaye akan dabba ta samu lafiya. Shi kin ga ya kawo ya armi matan ne ta taimaka mishi tattalin arziki da tsaron gida. Kin ga shi kuma wallahi ana samu. Kadara in ta kai ki sai kin je zaki gane. Kuma rashin karanta haka ya sa muka sha wahala. Yanzu ita da na koya mata sai ya koya maida ta ƴar arziki. Ya ce yanzu kin samu hankali, da baki da hankali. Ya ce ki zo ki barbaɗa hoda ki zo tsakar gida. Ni ko in na tafi kasuwa ina tunanin dabbobin nan wataƙila tun da na ba su ruwan safe ba a kula ba aka ba su na maraice. Ta ce yanzu kin yi hankali. Ta ce mata to mai da hankalinki kan dabbobi. Kin ga sai ta bi kan dabbobin za ta ci arzikin soyayyarta. To ba a zauna ba lafiya malama? To sai aka zauna lafiya. Yanzu wata rana suka ce irin wannan sallar layya yayi da ya je sai da dabbobin da ya so mata sa'ata ma ya tambaye ta ma ya ce me kike so? Ya ce ai an sai da dabbobi sun yi kuɗi ne, da me kike so a siyo miki? Kuna fahimta ko? Yanzu kun ga ai kun ga ita shi wannan ba ƙauye ne. Akwai su da yawa. Su ba ruwansu ne ya ɗauko duniya. In an tashi shadda da 'yar 30,000 da 'yar 10,000 shi bai da matsala, duka ɗaya yake gani. Kuna fahimta ko? Yana ga kamar rashin sanin ciwon kai ne. To akwai namiji mai tattalin arziki. Shi ba rayuwa ba ce a gaban shi, shi dai tattalin arziki ne. Da fatan kuna ganewa. Kun ga suna da bambanci da na fari. Shi ya zo na sama rayuwa yake buƙata. Sai miji na gaba, zaujil asar. Shi kuma wannan namiji ne mai ƙeta. So da yawa za a yi mamaki ba daɗi a ce namiji yana ƙeta. To akwai ana samun wallahi namiji mai ƙetar tsiya. To shi yanzu wannan kun ga shi irinsu ne sai ki ji suna kawowa cewar rayuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya auri Khadija. Khadija ta tattara dukiyarta ta ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan fa tarihin da hadisin sun riƙe shi kam. To daga ya dubi wasu 'yan kadarorinki na ɗaki da wasu 'yan kuɗaɗenki sai ki je na aina na Khadija da manzon Allah ya arme ta gaba ɗayan jarin shi ta haɗa ta bashi. Eh lalle wannan ladabi ne ana karantarsuwa. To amma su mazajen ba su cika ba ɗaukar irin wannan kin halin. To akwai namiji za ku yi mamaki namiji mai ƙeta ana samun shi. Gashi Allah ya kaddara ki zama da shi amma duk wata ƙaruwar ki wallahi ƙetar ta yake. Duk wani abu da za a yi na ƙaruwa shi da za ki ci gaba wallahi ba ya san shi. Shi kishiyar shi ce. In kin zo kin ce kina so ki ɗan sauya kujeru sai ce ai kwada ki ka kuɗin ko barkono a saya a ajiye. Ba za ki san kuma lokacin da aka sai da barkonon ba, ya aka saye shi ina aka ajiye shi ba kya sani ba. Amma ban sani ba ko kuna mu gaskiya can akwai su. To kin ga irin wannan ya ake zama da shi? Za ki je ki siyo kayan arziki don a ci a gida a ci gaba. Sai ki ji ya ce wala baki da hankali, baki da tunani, baki san ba ciwon kanki. Na gaya miki duk abin da zaki ki mini shawara. Na gaya miki duk abin da zaki ki mini shawara. To yanzu wannan ya ake zama da shi? Ana samu ƙeta ne kawai shi da shi, ci gaban ki ce kawai bai so kuma Allah ya kaddari zaman ki da shi. To ba haka ba za ki fito ki bayyana ma duniya yana ƙetar ki kuma yana bakin cikin ki. Sannan kun ga a irin haka akwai matar da ta sake sabon gado. Bakin cikin shi bata mishi ba shawara ya amshi kuɗin, kuma sun yi ba sau ɗaya ba ba sau biyu ba. Duk abin da za ta mishi shawara in ya ce ba haka ba za a yi kawo kuɗin. Mu a can wani bi akwai irin kowa kowane gari da irin abin da ake saya in ya shekara ko in ya samu watanni ya ƙara kuɗi. Kowa da irin yanayin garinsu, ban san ba ko a nan me ake saya a tattali ya zama dukiya. To sun yi kamar su uku da mijin.
Ta ce tana so za ta ɗan siyi wasu abubuwa, ya ce a'a, ta kawo kuɗin zai siya mata tattasai. Tunda ta bashi kuɗin har aka shekara har yanzu ba labari. Ta sake samun wasu. Ta ce hallau tana so ta ɗan yi gyaran kujeru. Ya ce a'a, ba yanzu ba za a yi, ta kawo kuɗin, ba yanzu ba za a yi, da abin da za a siya ya kawo. Ta bi shi. Aka yi na uku, to yanzu ai kowa ya gane ko? In darasi ne ya gama bata kuma ta ce yanzu aiki za ta yi da shi. To yanzu sai suke samun matsala. In ta yi ba shawara sai ce ba tana mishi rashin ladabi. Ya za a yi ta yi abu a gidan shi ba shawara? Kuna fahimta ko? Yanzu da ta tashi sai ta samu kuɗi sai ta sake gado. Ta mishi shimfiɗa kawai in dare ya yi bai hawa gadon. Sai shimfiɗa darduman shi kawai da matashin kan shi sai kwanta. Wannan gadon yadda aka fidda shi daga ɗakin suka samu lahiya. Ya ce ko bai ƙamnar wannan gadon. Ta yi gado bata mishi ba shawara. Ta gaya mishi ya amshe kuɗi ya kashe. Ta yi bata mishi ba shawara ya ce ta raina shi. To yanzu wannan mijin ya ake zama da shi? Shi ne in kika tashi bakinki da shi kawai abin arziki, in kina da wata 'yar uwarki a Nijar ki ce daga Nijar ta aiko miki, ki siyasa ki hikima. Shi wannan zama da shi kawai wayo ne. In kina son abu ki ce ramta min kuɗi da Allah zan siya abu kaza. Ina son shi. A tunda baki da kuɗi sai ki ɗora ma kanki rigima bari. Wallahi hatta zaujin asar kayan jikinki in kika sa don ki faranta mishi, wallahi bakin cikin ki ya bakin ciki yake. Bai son ki kwata-kwata da ƙaruwa. Za ku ce wannan wani irin abu ne, wallahi akwai ana yi. Ba sani ba ko kun taɓa ji ko kun taɓa gani yana faruwa. A? To ai kin yana da mamaki ko? Kana tsoron ɗagawa abin abun kunya, amma wallahi yana faruwa, ana samun da yawa. To irin wannan kin ga siyasar zama da su sai da hikima. Shi yasa duk irin abin da zaki kuma gashi da san ramcen kuɗi kuma ba biya ba zai. To in kin gan shi da ƙaramin ƙarfi dole kuma ke kina da yalwata. Allah ya yalwata miki, ki bashi kuma ya ci rigimar da ba ita ba. Ƙaƙane abin da za ku yi har kullum. Bakin abu wanga ƙoƙarin da za ki mishi, ki ce kin ramto mishi a maƙwabta. Kun kula ko? An tashi sai ki ce na jiya ma ba a biya ba, a ƙara ramto wasu kuɗi. Duk da naki ne ki ce a maƙwabta aka ramto. Akwai namijin da da ƙarshe yadda kika ga ɗiyanki, kowane ɗa namiji ma da ƙarshe yana zama tamkar ɗan mace. Shi yasa ake buƙatar mace ta zama mai kaifin hankali. Yanzu kun ga irin wannan, akwai wata mata da muka zauna da ita. Wallahi mijin nata mu ya zamanto tamkar uba ne ma a gare mu, tunda ɗiyanta su ne ƙawayenmu. Amma na ga mace da tattali da hikima. Shi duk abin da ya samu kawai sai ya wuta ya kaɗas da shi. Duk abin da yake hannun shi sai ya kaɗas. A taƙaice ma kawai sai ya ƙare da yawan armace-armace. Kin ga ki ya ɗauke ɗan kuɗin ki ya kashe. Ya je ya yi miki kishiya, ki nemi shari'a a ce kishi ne. Duk abin da kika ɗaga a ce kishi ne, a ce haukan mata ne. To da take da irin shi sai ta zama duk abin da za ta sai ta ce a maƙwabta aka ramto. Ai maƙwabciyar mijinki ce ke ko? Na maƙwabtanka ne na ramto maka, ke maƙwabciyar shi ce. To a haka tana tattali har ta gina gida. Ma'aikacin gwamnati ne. Dama sai ce a yi mishi ramce kan a biya. Kan a biya ya cinye kuɗin wata, kan a mishi biya ya cinye kuɗin wata, kuma ba abinci bai ka gida. A haka Allah subhanahu wa ta'ala da ya sa 'yar kasuwa ce wallahi ta gina gida, gida na shiga. Yanzu wajen shiga gidan ne take neman shawara kaka za a yi. Manya abin da suka bata shawara har aka shiga gidan. Da ya ƙare aikin sai suka fara shiga gidan haya. Duk inda suka shiga bai wuce wata 2 sai a huda su. Duk inda suka shiga, 'yan kayanta da ɗiyanta tonon asiri ya ƙare a kanta. Kun kula ko? To kin ga irin wannan za ki iya gamuwa da shi. Shi yanzu kin ga wannan mijin, shi fa ba kwalliyar ki ta dame shi ba. Shi fa ba abin dukiya ki kuma bakin cikin ya ci nakin ma kishi yake yi. Ya ci shi da sunan nakin, yana hasada, yana ga kamar ya koma ƙasar ki. Akwai iri-iri. Kun kula ko? Kowa za ta ga irin nata sahibin. Kala Musa ta su yi mishi magana, ya ce kin je kin balbaɗa shi kin mishi tonon asiri. Haka ne ko ba haka ba ne? In kin yi biki mishi ba shawara, ya ce kin raina shi kin yi kuɗi. Eh, lallai da ake cewa ka kiyaye mace in ta riƙa ta yi kuɗi da ilimi raina ka za ta yi. Kusan dama haka ake bari. Haka ne ko ba haka ba ne? To duk iri yadda za ki juya shi, wallahi sai zama kawai ya ɗauka kawai suya ƙosai kike mishi. Ko ba haka ba? Mai farin ciki mai jan baya, ko ina sai ji kin soya shi. Ya zama ruwan zafi baka da gefe. To wannan zama da shi irin wannan hikima, ko me ya zo, ki ce na maƙwabta ne. In kin samu wani abin alkhairi, ki ce ba shi baki akai. Akwai matar da ma'aikaciya ce, irin wannan atamhohi masu tsada wallahi ba za ta sa ba.
Take tambaya ta yaya za ta yi, na ce yadda za ki yi, in kin saya kawai a ba wani yaro ki ajiye a makwabta, yana zaune yana cin abinci a ka a ce aiko miki aka yi. Shi kenan. To wannan komin tsada shi in aiko mata aka ya yarda ta sa zauna lafiya kuma ya ce kin yi kyau, amma fa in ta ce da kuɗinta za ta saya, zai ramce kuɗin ba ta saya ba. Kuma in ta saya ba zanin shi, kuma lokacin da ta sa kayan ji yake kamar an watsa mishi ta shiga ido, bai son kallon ta. To mu a shi ne sai mu ce muku dole ne mun sa. Sai ki ga miji ya zama abokin gabarki, maimakon rayuwa za ku yi mai sanyi ta soyayya da soyewa da jin daɗi, sai ta zama rayuwar tashin hankali, kuma saboda ba a karance ta ba ne ba. Kun gane wannan gaba? Ana samun irin haka ko? To, in Allah ya jarabce ki ba ta zaki ba kowanne rabuwa za a yi, aike biki a baki takarda ba haka ba ne. Sai Allah ya kaddarce ki wannan shine na ƙarshen ki har zanen mutuwa. Eh, sannan sai namiji na gaba shine zaujil barid. Kuma yanzu shi wanga zaujil asab da nake gaya muku a ɗabi'a shi yawan fushi. Fushi ba dalili, wancan asab kin, amma yanzu barid da zan kawo muku shine namijin da yake da wahala al'amari. Namiji ne mai sanyi. Yadda kika ga in sanyin nan ya zo, yanzu nan ba sanyi ba ake, kowa so yake ya haɗe guri ɗaya ko? Kai shiru. To shi haka yake zaujil barid ko a gida, bai son surutun ɗiya, bai son ki kina zagaya wajen 'yan gidan haya, bai son ki riƙa baki ko 'yan uwanki. Haka kawai yake shiru. To sai ki ga in suka ci karo da mace ce ita ala dole sai ta ce a yi ta karantar da ita wasu kalmomi za ta mishi ta ciyo kan shi, yaya za a yi ta ciyo kan shi. Zaujil barid bai ya son surutu ko na ɗiyan shi, barantana 'yan uwanki. Za ki ga ko na ɗiyan shi irin su ne daga babansu ya shigo gida kowa ya san wurin zaman shi, ba sai an faɗi ba. Yawwara, to kuma wannan a cikin halin shi ne, za ki ga kawai babban abokin shi labarin duniya. In ya ji na ƙarfe 8 daga wannan ya kama wata tasha, hallo in ya ji na waccan tasha ya kama wata tasha, har ki rasa shi za ku yi hira da shi. Ana samu a ma'aikata, ana samu a 'yan kasuwa. Ki ga kin rasa 'yar kin taɗi da shi. To in kina so ku zauna lafiya, wallahi ba taɗin zaki ba. Ke kina ga a taɗin ne maslaha take. To wallahi kawai wannan ba abin da yake buƙata malama ɗan shirin ne. Kawai in yana zaune, yana da naɗan nan shi, ki zo ki yi kwalliya ki zauna daga gehen shi kawai shi kenan. In ya ga dama ya yi magana, ki ɗan taya shi kaɗan, kuma bai son surutu yayi yawa. Kar ki fara ki awwala har ya tseda ki. Ana fahimta? Haka yake. Zaujil barid mutum ne mai sanyin al'amari, komai shiru. Kuma shi a gidan da ki da kakki aho, amma komai zai kawo miki. Wallahi komai zai kawo miki. Ki yi kwalliya ki zo kina surutu sai ya ga kamar taɓuwar hankali ta same ki. Sai ki ji ma yana ni in ya lahiyar ki kwa kawai ke ne ni ko kuɗin biki ba kaɗan ne kika yi. Ce wannan surutu kin kama ku da ɗiya kun kasa ba da lahiya a gida in ta shigo. Sai ki ga ɗumin maƙwabta ma ya sa tunda ba zai magana ba, ɗumi ne na maƙwabta na gidan haya kawai dai ɓata takalmi ya fita waje. Ko a cikin abokai za ki ga shi ba mutum ba ne mai son surutu. Shi haka kawai Allah ya yi shi. To kin ga in kika so kika ce irin yadda kowacce ta yi da mijinta zaki, matsala za a samu. Rashin karanta wannan mijin malama shi ne ke ba mu wahala. Kuna ji ko? Wannan shi ne rashin karantar wane ne mijina, shi ne duka ya ba mu matsala. To shi ne me zai baki damar ki zama mowar karantar shi. Za a yanzu wata ƙawar da zata zo sai ki ji ta ce yanzu wata haka kike rayuwa da mijin nan, haka kike. Ce miki ta ne bai san surutu. Sai ki ji ta kamar a gidan kasu. Mai amma saboda mu wacce in sun haɗu su biyu lokacin da suke soyayya suna gane ma junansu. Sai ki ta ce mata ni wallahi ban iya zama da wannan mijin ko minti ɗaya. Ta san ita ko waye da ƴan uwa ai ta faɗi. Ƙyar take kallon ku. Kuma laifin ya huta kowa ya san shi. Amma saboda irin zumar da yake bata a ɗaki, ita da shi suna gane ma juna. To wannan mowa ce ta cikin ɗaki, ita ta gane ma mijinta a ɗaki, a tsakar gida ko kuke ga matsala. Ita ma tana ganin ta. Kun fahimta ko? Abin da nake faɗi yana faruwa. Amma kun ga ai rashin karantuwa yake sa a yi ta faɗa ba a gishiri ko? Rashin amana yake ba mu wahala. Yanzu za ki ga ko a abokai in kin tashi kina da Wala kowace kin san halinta. Haka ne ko? Za ki ga ko a abokai akwai wanda wannan da bata so yake ji daga ta zo ma gurin sai ki ji an ce kai ku bar zance, zo nan suka ce mun dame ta da ɗumi. Halinta ne haka. Abin da yake ba mu wahala rashin karanta haka halin mutum yake, haka fitirar shi take. Kun kula ko? Sai muga kamar sayarwa yayi a kasuwa, kamar da gangan yake, sai a ce za a ɗauki matakin na mutum ya gyara. Kin ga a nan ake zuwa, Hausa suka ce wajen gyaran gantsarwa sai a karya jiki. Yanzu an fahimci shi wannan mai sanyin al'amarin? Za ki ga abokan shi a cikin gida mutum biyu ne, daga radiyo he tele kawai. Telen ma kar ki ce wani abun dariya yake kallo, kawai labaru. Labaru kawai. In kin ji ya tuntsire da dariya, a radiyo ne aka sa shi dariya. To yanzu wannan ya ake karantar zama da shi? Kin ga dai irin wannan dama kan ya zo ki masa ki sa ɗiyanki cin abinci. Kuma irin wannan namiji kar ki kuskura ki bar wallahi ko ludayi a ƙofar gida. Yanzu saboda lidde da kika yadda a tsakar gida sai ku yi bala'in da ya yi wata 3 ana gaba. Ki ce daga lidde da ya isko a tsakar gida, wai ni da lidde ba. Ki ga wani bi za ki ga sami yaro ya ɗauka ya yadda. To wannan shi a ƙofar tahiyar shi, biki ma san an yadda ba da aka yadda liddan wannan. Akwai da nake gaya muku liddan ya haɗa husuma, aka yi gabar wata 3 kuma aka rabu. Ya ce ai ta san ba a son tarkace da gangan, tunda ta san abin da ban na so ta kawo lidde ta yadda. Ita ko za ta huto daga ban ɗaki tana so ta yi kwalliya. Sai ɗanta yake kuka, sai ta ce ma yayan shi, zuba mishi kunu ya sha kan in gama kwalliya, yanzu zai dame ni ban yi kwalliya cikin nutsuwa ba. Da ya gama shan kunu, tana fama ta sa kaya, ta san daidai zawar mijin. Ita bata san me yake faruwa ba, tana ɗaki gaban madubi tana kwalliya. Yaro ya gama shan kunu ya yadda liddi a tsakar ɗaki, ya shigo wannan liddan. Haddasa gabar wata 3 da ƙarshe aka rabu liddi. Ai ta gama mishi walakanci da raini. Yaya ma za a yi a rasa ma an san zai shigo a yadda liddi a tsakar gida. Ita kuma me ya jawo mata bakin ciki, wai ya kasa mata walakanci akan duk laifin duniya ya yi liddi. To ai kun ga kamar misali irin abu ne da Allah yake ya hana mu. Aka ce kaka kalli ƙaramin kuskure a gurin ka, kalli girman wanda ya hana. Kuna fahimta ko? A nan me ake karanta? Tunda ya ce shi bai so, kar ki riƙa ganin ke liddi. Wallahi a ko wani abu guda da muna ba kanmu alkawari da sa'a da mun gama shan wahala. Wallahi mijin da zaki zauna da shi, wallahi in kika ɗauki abokai, zaki yi abokai sama da ƙawaye 10, kowa halinta daban. Kuma kowace kin karanci da kike zama da ita. Kowace kin san idan kika zo gurin ta za ku yi faɗa. To inda muke samun matsala, wai shi yanzu a duniya za mu iya yafe ma kowa laifi a zauna lafiya. Wai mijin ne shi an ki ba a yafe mishi. Yanzu wata abokiya gare mu muka tashi, masha Allah, makaranta guda muka yi, mun fi mu 20, duk mun san halin juna. A abokan akwai za ki ga wadda bata da tarbiyya, ita kawai bakin ku ita ga ku duk ta zazzage ku, wai shi ne ƙawanta. Amma yake kun zuba a kwandon shara, kawai an karanta halinta haka take. Haka ne ko ba haka ba ne? Wai sai ki samu miji shi kadai, wai yayi min kaza, har da wai ƙara yayi min kaza. Wanda aljanna kike gurin shi saboda shaitan yana so ya ribata hankalinki da tunaninki. Sai ki ga ɗan laifi kaɗan za ki yafe ma kowa a gidan biki, a zage ki, a yadda miki takalmi, kin sa shadda ki wani ya watsa miki ɗan ruwan kwata, duk ya yafe, ba komi, a ba komi, ai ba da gangan. To wai mijin ne ita. Kuna gane? Ita shi ne ba ta yafe mishi ba, laifin miji sai kowa ya ji a duniya. Za ki samu a ku auna da Allah, amma ku yi nazari, ku yi imagine nake so kaɗan. Haka ne ko ba haka ba? A kawai za ki samu a banza wata hira ta ce miki, ya ne sakare, ya ne mutumiyar banza. A ƙawaye akwai ko babu? Wai yanzu za ki ji miji ya ce da Allah ji wani sakarci. Wai ki same ta tana zazzaga kuka, wai ya ce mata sakare. Wannan sakaran da ya ce mata za a tashi shari'a har ga in tafi ƙarfin uwaye ne an nemi har limaman unguwa saboda wannan. Haba jama'a, mata, mu riƙa ma kanmu adalci. Wallahi rayuwa zama da mazaje ko abokai, zama da abokai kika karanta, wallahi ya ishe ki karantar miji. Ki zauna da ƙawa ta fi 30, kowa halinta daban. Ki zauna da su lafiya ki yafe musu, amma miji Shi ɗaya tallin ta. In kika auna duk awa nawa ce kuke sauran awoyi, duk yana can yana miki bautan nemo miki abinci da ɗiyanki, kuma shi ne duk bike, wai shi ne wai ba zai, wai ni ba zai rena mun wayo ba. In kika ji wai waye ta ce miki wai shi shi wawa, yo wa kike so in ce miki, wa ko kike tsammani? Ta ma ce miki me ta mutunta shi ki gane yake ta shi. Akwai matsala ko babu matsala? Gaskiya girma da ya cancanta mu ba mazaje, wallahi ba ma ba su. Ki duba irin kunya yanzu, wa ya taɓa ja in ja da uwaye? Saboda Allah tambayar ku nake. To lokacin da uwaye, girman nan da Allah ya ba uwaye, kike jin shi a cikin ranki, daga ranar da Allah ya cire ki daga ƙarƙashin uwaye kika shiga gidan miji, wannan girman shi ake so ki ba miji. Amma mu yanzu in kika ji sun haɗu ana caccaka, ana caccaka, ana ihu, ana guda, ana taɓa cinya, wani labari ne za ki ji wai mijinta ne ya yi kaza, na yi mishi kaza, na yi mishi kaza. Saboda Allah yanzu ko mahaukaci bai san darajar uwaye ba. To ai lokacin da aka ce mijinki wannan shine aljanna a ƙasan shi, to girman shi da darajar shi wallahi ya zarta na mahaifa a gurinki. Dan zai ce ki yi, kun kula ko? Su su ce ki yi, a ƙa'ida daga lokacin da ya arme ki tashi ake bi ba tasu ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Mu leƙa matar da ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, rasuwar mahaifinta suna ƙasa da sama. Kun san da labarin nan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta turo cewar mahaifina ba da lafiya, amma mijina baya nan, bai ban ba izinin fita. Ya Rasulullahi, kai min izini in ga mahaifina. Ya ce mata bi mijinki. Ku leko ku gani, mahaifanta da suka haife ta saman ɗaki, uwayen ita ce a sama gidanta, mahaifan gidansu ƙasa. Zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana raye aka yi abin nan don mu gane girman arme. To ni nan ne nake jin kunya yanzu a duniya, kowa ya ci arzikinka, amma wai wanda za ka raina. Duba rayuwa ta kawaye, wani kaskanci ne ba a yi, wani ba kaskanci ne baki gani? Kure a daka zaki ki je gidan biki, kin je da kayan tsada, lokaci ɗaya kiga kin zama abin dariya a cikin su. Haka ne ko ba haka ba ne? Wanda za ta yahe musu, shi mijin ne ita ta ƙi ta yahe mishi. Duk in kin ji mata sun haɗu ana shi, har sun ma maida shi waya wani karan doki, ya abun wasa, ya karan kara, ya dokin kara nake cewa, tamkar abun wasa. Wallahi mai wasa ni hankali. To nan akwai kunya, kowa ya ci arzikinka kuma ka yafe ma kowa, amma ban da shi. Ki riƙa ganin girman arme da cewar Allah ne ya ɗora miki wannan ibada kawai. Mishi na gaba da za mu fassara shine shi kuma shine zaujil hamz. Zaujil hamz shi ba soyayya ba ce a gaban shi. Shi ba soyayya ba ce a gaban shi. Ba wai fulawar abinci ba ne a gaban shi. Ba wai makeup ba ne a gaban shi. Kin ji malama inda muke samun matsala. Yanzu kin ga tunda muka faɗi wayayyen wannan ɗaya na sama. To kin ga yanzu wannan duk ga halayyarsu. To yanzu muku yadda wannan wayayyen yake haka muke so kowa in na ga kin yi an yi dariya, ni ma in je in yi an yi dariya. Ina! Yanzu kin ga wannan zaujil hamz, kin ga shi me yake so? Shi yanzu kawai a rayuwa ya maida ki baiwa kawai. In ya zo da sanyin nan zai ce miki da Allah da Annabi, tashi ɗan kayan nan na kwamfule biyu, gobe da safe zan fita da ɗaya. Wanke min sa omo wanke min. Haka ne ko ba haka ba ne? Da ɗaran nan sai ki ga da ke da 'ya'yanki, in ya tashi sai ya ce ma wannan yaron, kai, tattara takalmin nan na wanke min su. Kai kuma wannan, duka sai ya raba muku aiki. Ɗan yaro ɗan ƙarami ya ce, je ka ƙofar gida tsaya, in an zo ana neman naka ce ina ciki. Shi aiki ne da bauta a gaban shi. Shi bai so ya ga kin huta.
Abu Yasir makaranta da ke koyar da halayya ta gari a gare mu al'umma.
Allah na tuba, Allah na tuba, Allah na tuba.
Tarkus salati.
Sami Allahu liman hamidahu.
Isa. Isa. Isa.
Allahu Akbar.
Tarkus salati.
Sami Allahu liman hamidahu.
Alhamdulillah, shi ma sallan yake. Ni ma bari mu wuce.
Allahu Akbar.
Tarkus salati. Mu ji tsoron Allah. Tarkus salati. Mu bari mu tuba.
Yawwa, bara in kira ki bidiyo call ma kawai zai fi.
Mu daina wasa da sallah. Mu ji tsoron Tarkus salati. Mu ji tsoron Allah. Tarkus salati. Mu bari mu tuba. Ranar da ke tsoro, Allah sa mu cika da imani. Mu ji tsoron Allah. Mu bar wasa da sallah. Mu tsaya mu tuba. He he he.